Ba cikin yanayin ta ci bata ci ba. Waɗannan askarawa a ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore na zargin shugaba Damiba da gaza samar da sauyi a game da matsalar tsaro watanni 8 bayan da ya hamɓarar da shugaba Kabore, sanadiyar yaduwar ayyukan ta'addanci a sassan ƙasar mai makwabtaka da Mali da Jamhuriyar Nijar. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana ƙarin bayani.
Nous avons décidé ce jour 30 septembre 2022 de déchoir le lieutenant-colonel Damiba du pouvoir d'État.
Kakakin sojojin da suka yi juyin mulki a Burkina Faso, Kaftan Kiswera Faruk Azariya Sorgo kenan, lokacin da yake ba da sanarwar tsige Kanal Paul Henri Sandaogo Damiba daga shugabancin gwamnatin rikon kwaryar ƙasar, saboda zargin sa da kaucewa ainihin manufofin da aka ƙudiri aniyar shimfiɗawa a washe garin juyin mulkin 24 ga watan Janairun 2022 da nufin tunkarar matsalolin tsaron da suka addabi al'umma. Suna zargin sa da mai da hankali wajen harkokin siyasa a maimakon yaƙi da ta'addanci. Hasali ma wannan matsala ta ƙara ƙamari, inda 'yan ta'adda suka ci gaba da mamaye yankuna da dama.
Loin de libérer les territoires occupés, les zones jadis paisibles sont passées sous contrôle des groupes armés terroristes.
Sojojin na majalisar MPSR sun bayyana Kaftan Ibrahim Traore a matsayin jagoransu, kafin a nan gaba taron wakilan rukunonin al'umma ya zaɓi mutumin da zai ja ragamar harkokin rikon kwaryar ƙasar. Sun soke kundin tsarin mulkin ƙasa, sun kuma rusa gwamnati da majalisar wakilai ta rikon kwarya, sannan sun dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasa da na ƙungiyoyin fararen hula, suna masu jaddada aniyar mai da hankali wajen samar da tsaro a ƙasar da suka ce talakawanta sun matuƙar wahala sanadiyar yanayin da aka shiga. Majalisar sojojin ta MPSR ta sanar da rufe iyakokin ƙasar ta Burkina Faso daga 12 daren jiya Juma'a har sai yadda hali ya yi, a yayin da aka ayyana dokar hana fita da ƙarfe 9 na dare zuwa 5 na asuba.
Les frontières terrestres et aériennes sont fermées pour compter du 30 septembre 2022.
Da yake bayyana ra'ayinsa a game da wannan juyin mulki, editan jaridar La Roue de l'Histoire Ibrahim Musa ya kwatanta abin a matsayin wani babban koma bayan demokuraɗiyya a Sahel.
Ai tare da su ne shi Damiba ɗin ya yi juyin mulki. Dan ni abin da aka yi na ganin shi da hamayya tsakanin ƙungiyoyi na sojojin waɗanda suka yi juyin mulkin tsakaninsu da zancen tsaro. Tun da zancen tsaro ba abin da ya sauya. Yaya wanda shine kwamanda na zone ɗin Kaya, inda ta'addancin ke da kamari, ka baro ka zo ka yi juyin mulki, ka ɗauki mulki ka dawo Wagadugu? Kenan kamar yadda Damiba ɗin ya yi ne, ai shi ma Damiba ɗin shine komanda na yankin Dori, yankin na Sahel, inda ta'addancin ya shama kai a ƙasar ta Burkina Faso, ya je juyin mulki. Shi kuma wanga yana Kaya, shi ma ya watsar ya zo ya juyin mulki da ya dawo cikin birni ya zamana. Kenan akwai aya tambaya, wai tsaron ne ke sa suna juyin mulki ko dai wasu dalilai na daban?
An da ya shafe wunin jiya Juma'a cikin halin rudani a birnin Wagadugu bayan da sojoji ɗauke da manyan bindigogi suka mamaye mahimman wurare, cikin su har da gidan rediyo da talabijin mallakar gwamnati, waɗanda suka dakatar da watsa shirye-shirye kafin a cikin dare sojoji su bayyana don gabatar da sanarwar wannan juyin mulki da ke na biyu a cikin watanni 8 kacal a ƙasar ta Burkina Faso. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gai da Sule Mumuni Barma, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ga Murtala da ci gaban labaran duniya.
Adadin waɗanda suka mutu a wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai a wani ɗakin karatu na birnin Kabul ya ƙaru zuwa 35, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar a yau Asabar. Yayin da matan Hazara mabiya aƙidar Shi'a da suka fi shan ukuba sakamakon harin suka gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da kisan ƙare dangi da ake yi wa tsirarun al'ummarsu. A jiya Juma'a wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tarwatsa kansa a wani ɗakin karatu na birnin Kabul a daidai lokacin da ɗaruruwan ɗalibai ke gudanar da gwaje-gwaje na shirye-shiryen jarabawar shiga jami'a a yankin Dutch El Barshi na birnin.